Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Bayan kwanaki 2 aka ɗauke ni muka tafi Red Line Life Orphanage, aka bani uniform da jakar makaranta, sannan aka kai na ajin. Sai da aka gama koya mana karatu kafin aka fita break. A wurin break ɗin ne na amso abinci na zauna. Nan wasu yara suka fara faɗa, duk da sun fi mu girma. Amma akan idanunmu wanda ya fi ƙarfin ɗaya yake dukansa har sai da ya daina numfashi, sannan aka zo aka ɗauke shi. Shi wanda ya yi dukan ya koma gefe yana irin bai so haka ba, babu yadda ya iya ne kawai. Haka tsarin gidan yake, idan aka yi laifi to wanda ya fi ƙarfinka shi zai dake ka har sai ka suma, idan kuma kana da ƙarfi sai ka ƙwaci kanka. Amma sai idan Mrs. Jessica bata gidan ake wannan. Ta ce mu kasance in unity and loyalty, babu damar mu farauci juna kamar dabbobi. Ya kamata mu girmama juna da kyautatawa, domin gidan marayun da muke yana da ƙarfin tarihi na shekaru aru-aru, in ji wata yarinya bayan ta gama ta miƙa min hannunta. Ta ce, "Suna na Priyana daga India," ta faɗa tana murmushi. Murmushi ne na ce mata, "Rebecca daga Najeriya." Za mu zama ƙawaye? A'a, ba za ku zama ƙawaye ba, domin babu wani abin da zai kare ku sai kashe juna. Me? Muka tambaye ta. Kun ga abin da ya faru da Red da Harry, abokai ne. Bai hana su yin faɗa har da kashe juna ba. Kuna son ƙarshen abotarku ya ƙare da kisan juna? A'a, muka faɗa da sauri. To babu abota a gidan nan, kowa ya kama gabansa. Daga haka muka yi shiru, muna gama cin abinci aka wuce da mu wani ɗaki. Babu komai a cikinsa sai koyar faɗa. Don haka kowa faɗa yake yi da ɗan robar da aka sa masa. Haka muka wuni tunda muka gama aji muka sunkuya a wurin, sai dare muka koma gida. Na gaji sosai, ina shiga cikin ɗaki ko kayana ban cire ba sai barci. Ita ce ta cire min kayan ta sauya min wasu. Can cikin dare ta shigo ta tashe ni, wani ɗaki ta kai ni, a nan ta fitar da wasu irin roba wanda suna motsi, ta ce min, "Daga yau idan kika taso muna da special class za mu fara bayan kin gama wancan abin." Kallon abin na yi da ke tafiya, sannan na kalle ta na ce, "Yes ma." Tun daga lokacin ban kuma yin barcin awa 8 ba, domin kuwa tun ina faɗuwa ina kuka, idan na faɗi ta yi ta zane ni da bulala, sai da ta kai hatta tafin kafafuna da wani irin bulala take duka na. Hakan ya sa na ƙara zage damtse wurin koyar abin da take koya min. Har ta kai idan ana son a rage wasu mu a cikin gidan marayun, kawai sai a saka manyan mu su shiga dukar mu har sai sun tabbatar mutane sun mutu. Shi kuma zama irin na gidan ba ƙarfi ba ne, a zuciya ce da sanin yadda ake faɗa. Sau ɗaya aka dake ni har na suma. Miss Jessica ita ce ta ɗauke ni zuwa wurin Mr. Andrew, ta ce masa, "Idan kana son zaman lafiya a dakatar da wannan zaluncin, idan kuma ka ci gaba na rantse da Allah zan yi report ɗin abin da kake yi. A haka ne za a cire maka zakakuran da kake so bayan kana kashe su kamar dabbobi? Gaskiya ya isa haka." Ta faɗa da ƙarfi, sanin ta fita daga cikin ofis ɗinsa tana riƙe da ni. Wato asalin gidan marayun ya gini ne akan wasu ƙungiyoyi wanda suka kasance miyagun mutane a cikin al'umma. Idan har zaka zauna a cikin gidan ba za ka iya tausayin kowa ba. Sannan a cikin gidan ma ana horar da karuwanci, maza masu neman maza da kuma mata masu neman mata, da barayi masu fashin banki, barayi masu yankar aljihu, hakas da kuma asalin makasa masu kashe mutum da kuma 'yan leƙen asiri. Wani shine asalin gidan. Sannan shi kansa shugaban gidan Mr. Andrew cikakken ɗan homo ne. Don haka gidan da yaran gidan baki ɗaya kowa fitinannen kansa ne. Sannan akan ba da horo ne na tsawon shekaru 4 zuwa 5. Daga lokacin za a iya tura ka aikin da ka ƙware a kai. Sannan manyan mutane suke ɗaukar nauyin kowane ɗalibi a cikin gidan nan. Sannan a maganar gaskiya babu tabbas akwai waɗannan mutanen. Wani abin da zai kuma baka mamaki shine ana cire yaran da basu iya komai ba a kai su lab idan za a yi wani gwaji ko kuma wani abu kamar haɗa magani ko kuma wani abu da ya shafi rayuwar ɗan adam, da waɗannan yaran ake gwadawa, kasancewarsu ba za su iya ɗaukar komai a kansu ba. Mrs. Jessica gwana ce a horar da faɗan sunkuru. Babu ta inda zaka duba ka samu bata yi ba. Sannan tana cikin tim ɗin 'yan lesbian domin suna zuwa gidan sosai. A can Lagos kuwa Hajiya Turai ta ce, "Nadira, ban gane kina da wanda kike so ba?" Ta tambaye ta bayan da take shiryawa domin zuwa birthday ɗin Mima Alfa. "Mommy, ki janye maganar Bilal, wallahi bana son sa.
Kawai ki bar ni na auri wanda nake so dan Allah, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ki shirya mu tafi, domin na san Bilal ma zai zo wurin. Girgiza kai ta yi tare da cewa, a'a, ba zan tafi ba. Sai kifa mata mari ta yi, hakan ya sa ta yi shiru. Ta ce, baki isa ki yi min bakin ciki ba bayan ƙasar da na gama ɗauka ki ce a'a. Sai na kashe ki wallahi, kuma babu abin da zai faru. Ta faɗa haka da mugun ƙarfi. Ita kanta Nadira sai da ta razana. Cikin shashshekar kuka ta ce mata to. Sannan suka shirya sai gidan Hajiya Humaida. Wurin ƙarfe 8 na dare harabar gidan ya cika da manyan mutane, don haka aka shiga hidima har ita kanta Mimin ta fito ita da Zuhaira. Nadira Ruma kuma suka keɓe da Suhaima Kabir Waziri. Ina cikin matsala bestie, in ji Nadira. Akan ya Irfan ne ko akan haɗa ki aure da za a yi ne da Jikamshi? Rike hannun Suhaima ta yi tare da cewa, kaina ya kulle, gwara ki sake shi ya buɗe, domin a wurin nan abubuwa da yawa za su iya faruwa. Kallon rashin fahimta Nadira ta yi wa Suhaima ta ce, ban gane ba. Ta ce, za ki gane, bari komai ya kankama. Shiru ta yi tana kallon wajen da mutane suke. Can kamar minti 10 aka sanar Bilal Ahmad Jikamshi zai shigo, shi da Hajiya Atika Abbas Jikamshi da Barista Faisal Abdulhadi Shema. Wurin ne ya ɗauki wani irin masifaffen shiru, ana gulma ƙasa-ƙasa. Dama irin wannan al'amarin yana samun ƙananan maganganu da gulmace-gulmace. Don haka bayan minti 5 kuwa sai gasu sun shigo cikin gidan. Ɗaukar su hoto aka fara yi, fuskarsa kamar kullum a kamile, nutsuwarsa da cikar kamalarsa ya kuma ƙara fitowa. Sai gashi duk waɗanda suka shirya za a kawo masa maganar banza, kwarjininsa ya sa sun koma gefe cike da jin babu daɗi. Ganinsa ya sa Nadira Ruma ta yi maza ta nufi wurin shi. Hakan ba ƙaramin bakanta ran Irfan ya yi ba, don haka ya kasa ɓoye fushinsa, har inda Mr. Jikamshi yake tsaye ya zo ya tsaya kafin ya ce masa, sarkin haɗamar mata, nawa za ka aura su mutu, ita ma wannan za ka ba da ita ne domin ƙarin arzikinka? Murmushi ya yi tare da cewa, eh to, tunda jinin matana ne da sauƙi, ba jinin mahaifana ba ne, ya faɗa yana kallonsa. Cikin jin haushi Irfan ya ci kwalar Mr. Jikamshi, abin da ya janyo hankalin dukkan mutanen wurin kenan. Wallahi sai na ruguza ka, sai na ruguza komai naka, sai na mai da kai mara amfani, sai na saka an manta da sunanka. Ya ce, tunda ka iya kashe mahaifinka, menene ba za ka iya ba? Kar da ka damu, ina jiranka. Wani irin ihu Irfan ya saki bayan Faisal ya raba su. Da ƙyar aka fitar da Irfan Kabir Waziri daga cikin gidan. Cikin wani irin takaici Hajiya Turai ta kalli Mr. Jikamshi ta ce, a matsayina na wacce ta auri mahaifinka, ashe za ka iya cin mutuncin yaro na Bilal? Ai ko dan albarkacin Ahmad Jikamshi za ka ɗaga masa ƙafa. Murmushi ya yi tare da cewa, Hajiya Shuwa, ina ganin girmanki. Daga haka ta wuce wurin Mimi da take kallon za a wargaza mata bikin ƙarin haihuwarta. Takowa ya yi tare da miƙa hannu, aka saka masa wani kwali, don haka ya miƙa mata. Murmushi ta yi sannan ta ce masa, kumayo. Yar ƙaramar murmushi ya yi ya ja kumatunta sannan ya bar wurin. Ƙarshe dai Irfan ya lalata shirin Hajiya Shuwa. Duk da ta so a wannan wurin za ta ba da komarta domin kame Bilal, sai dai Allah ya wargaza mata shirin ta gabaki ɗaya. Bayan an ci an sha, Hajiya Humaida ta kalli 'yan uwanta sannan ta ce, ni da mahaifin Nadiya da ita kanta muna muku barka da zuwa. Sannan muna farin ciki da zuwan ku. Wani hanzari ba gudu ba, ni da Alhaji Alfa Muhammad mun bawa Bilal Ahmad Jikamshi auren Nadiya Muhammad Alfa. Nan da ɗan lokaci da ya shirya sai ya yi magana, ita ma tana aji uku ne yanzu a jami'a. Sannan za ta haɗa da masters ɗinta, duk lokacin da ya shirya za a iya yin komai cikin amincin Ubangiji. Ikon Allah, in ji Hajiya Turai tare da ɗora ashar tana wani irin tsuma. Kallon juna Nadira da Suhaima suka yi, kin ji abin da ya faru? Nadira ta tambayi Suhaima. Eh, na ji mana. Ko ke baki ji bane? Menene naki a cikin haɗin? Naga ke ma kina da Irfan. Wannan ne ya kamata na shiga damuwa domin mahaifiyata tana da burin na auri Bilal Ahmad Jikamshi. Ta yaya? Bayan ni ma burin mahaifiyata ce na auri Bilal. Dan Allah mu bar wannan maganar. Ta faɗa tana dafa kafaɗar Suhaima. Ture hannunta ta yi tana kallon cikin idanuwanta sannan ta ce mata, me zaki bawa Bilal? Ko kina son na gaya wa duniya cewa ke karyar da ta bawa namiji kanta ce? Tas Nadira ta kifa mata mari. Idan har ni karuwa ce da nake bawa dan uwanki kaina, ke kuma yaya sunanki wacce take bin abokin mahaifinta kuma mutumin mahaifinta? A lokacin da kika san sirri na, a lokacin na yi miki wani irin sanin ban mamaki. Ko an gaya miki cewa ban san dukkan abin da kike yi ba ne? Ni abin kunyar da na yi ban zubar da cikin shege ba. Ke kuma na samu labarin hakan a wurin da aka ganki kin zub da cikin. Bani da burin na gaya miki haka, amma na fahimci kuɗin zuma ne sai an sha ku da wuta. Ɗaukar jakar da ta yi tana jin wani irin ɓacin rai, daga yau za ta tsaya a bayan mahaifiyarta ta taya ta faɗa. Wurin taron ta nufa tare da kallon Bilal. Ta ce, Bilal, ashe ka zama gwanjo, kowa so yake yi ya haɗa harka da kai. So na taya ka murna, amma ka kula da kanka sosai. Murmushi ya yi sannan ya ce mata, kina kishi ne? Da sauri ta kalle shi kamar za ta yi kuka ta ce masa, Akan me zan yi kishi? Ai sai kana son abu kake kishin sa, don haka ka bar tunanin hakan. Ya ce, ni kuwa bana jin haka ne, tun da gashi zaki yi kuka. Kai bakinsa ya yi kunnanta ya yi mata magana, kawai sai gashi ta fashe da dariya kamar ba ita ce take kuka ba. Hajiya Turai da ta ga yadda yake kulawa da 'yarta, ta nemi ɓacin ran da take ciki ta rasa, tare da alƙawarin sai ta ruguza 'yar uwarta, ko da kuwa hakan zai taɓa zumuncinsu ne na har abada. Haka aka caka sha, ita kan Mimi ƙarshe jikinsa ta dawo da ta ga Nadira tana kusa da shi. Haka aka yi ta ɗaukar su hoto har aka watsi. Washe gari sai gashi lokaci guda aka saki hotunan su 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 uku tare da ajiye ayar tambaya. Shin me ke shirin faruwa ne a cikin familin Jikamshi? An bawa Jikamshi Nadiya Muhammad Alfa, amma a wurin an ga hankalinsa ya karkata kan Nadira Ali Ruma. Shin me hakan yake nufi? A take aka shiga muhawara mai zafin gaske, wanda shi kansa Mr. Jikamshi sai da ya ji kamar kansa zai fashe, don haka yana zaune a building ɗin kamfaninsa aka kawo ɗan jaridar da ya rubutun da kuma jaridar. Tunda ya shigo ya zauna yana kallonsa, ganin har zuwa lokacin hankalinsa yana kan jaridar, ajiyewa ya yi tare naɗe hannu a ƙirji ya zuba masa ido daidai lokacin da ake zuba wa ɗan jaridar ruwan shayi. Ya ce, kar ka saka masa shuga sosai saboda yana da ciwon shuga, ya faɗa yana kallon ɗan jaridar wanda jikinsa yake rawa. Me yasa sai ni? Ya kuma tambayarsa, me yasa kake son duk lokacin da aka yi abu ka fitar da sunana? Bawan Allah nan jikinsa kamar wanda aka saka masa lantarki. Ok, tunda ba za ka yi magana ba za ka iya tafiya, ya faɗa da fuskarsa ma'abociyar nutsuwa da kamala. Fita ɗan jaridar ya yi, sannan Faisal ya shigo yana kallonsa. Me ya kake ganin zai iya faruwa? Shiru yayi yana kallon jaridar gabansa. Ka shirya min zama da ita, ka bawa Khalil komai da ya dace, zan gana da ita kaji. Hajiya Humaida kuwa a ɓangaren ta cewa take, Mimi, famfon ɗaki na baya yi fa, a yi wani abu. Tsaki tai tana mita tare da nufar ɗakin mahaifiyar tata. To shikenan, bari na yi magana a turo masu gyaran, ta faɗa tana kallonta. Wayar ta ɗauka ta kira akan a zo a yi musu gyaran famfo. Bayan mintuna 30 sai ga masu gyara sun shigo, suka fara aikinsu har suka gama, sannan suka fita, ita kuma ta shiga cikin ɗakin. Bayan wata guda da yin haka, makarantar Jikamshi Model School daga ma'aikatar ilimi da shari'a suka turo da wasu manyan mutane, aka fara bincike akan makarantar domin an samu korafin ana sayar da ƙwayoyi. Ita kanta Mimi a ranar ta fito daga gida za ta je makaranta, aka tare ta ana binciken motarta, a nan aka samu hodar Iblis da wasu ƙwayoyi. Abin tausayi, kuka ta saka domin bata san da su ba. A take aka nufi gidan Hajiya Humaida, aka samu manyan ledojin ƙwayoyi a ɗakin Mimi. Wannan abin ba ƙaramin al'amari ba ne domin an rufe Hajiya Humaida. Abin tausayi da tambaya shine, shin ta yaya hakan ya faru? Shi kansa Jikamshi sai da ya girgiza domin ya fahimci ba zai yiwu a kashe Mimu ba ne, amma idan aka ɓata sunan mahaifiyarta shi kansa zai iya zama abin tuhuma da idanun duniya da 'yan kasuwa. Don haka suka yi shiru tare da ƙoƙarin fitar da Hajiya Humaida daga cikin tarkon da aka ɗana mata. Kuma alhamdulillah, domin sun shiga sun fita har dai aka samu matsaya, amma an kai maganar kotu nan da watanni 2. Bayan watanni 2n kuwa aka shiga kotu inda suka yi nasarar buɗe musu makarantarsu, sai dai kuma an dakatar da shiga Hajiya Humaida harkar makarantar baki ɗaya. Ita kanta Mimi jami'ar da take sun kore ta, don haka Bilal da Faisal suka mai da ita Koriya domin sanin ana bibiyar ta kuma za a iya kashe ta, hakan yasa suka ɗauke ta kawai. Ita kanta Hajiya Humaida ta yi da na sanin biya wa 'yan uwanta domin ta san komai daga gurinsu yake. A ɓangaren su Rahama sun gama makaranta yayin da Jamila ta ci gaba da karatunta a jami'ar Lagos. Ita kuma Rahama tana jiran sakamako domin ta fara karatunta na gaba da sakandare. Wasila ce shekara mai zuwa za ta gama. Idan ka cire kewar Rabi'a da ke nukurkusar Ammi don ba ta rufe sati ba ta kwanta jinya ba, ta saka damuwa sosai a cikin ranta. Sannan bata cika shiga komai ba. Babban burinta a duniya shine Allah ya sada su da Rabi'a, domin har yau bata ji a ranta za ta iya amincewa 'yarta ta mutu ba. Shi yasa tun wuri ta hana yaranta kuka. Tsakaninsu da Hajiya Atika zumunci ake yi sosai kamar an zama 'yan uwa. Dan ma ita amman bata cika zuwa gidan Hajiya Atika ba, amma babu laifi ana zumunci sosai. Sannan kuma gefe guda an gama maganar Rahama da Faisal domin Ammi ta fahimci Hajiya Atika mutuniyar kirki ce, ba ta da girman kai da ɗagawa. Wannan ne ya koma saka Ammi ta saki jiki da ita, kuma tana jin daɗin mu'amala da ita. Ita ma Hajiya Atika ta yi matuƙar ƙoƙari wurin nuna wa mutane ita ɗin mutum ce mai mutunci. Kuma dukiya da nasabar su bai taɓa sakawa jin kamar ta fi Ammi ba, kuma dama can tun fil azal ba ta da ƙawa sama da Kim Iyo. Yanzu kuma a sanadin Faisal da Rahama ta kuma haɗuwa da Ammi, don haka ta riƙe Ammi da hannu bibbiyu. A canji Kamshi House kuwa rikici ne ya balle, ana faɗin azzalumai macuta maha'inta.
Ina cikin ku, amma da abin da za ku saka min kenan? Fiye da wata 2 ina fama da tashin hankali akan laifin da ba nawa ba. Kun zata Allah zai bar ku ne? Allah sai ya saka mana ni da mijina da 'yata, kuma wallahi na rantse da girman Allah sai na tona muku asiri dukkaninku. Da ni kuke zancen? Hajiya Humaida ce take kuka tana faɗin hakan kafin ta miƙe tana faɗin, annamimai kawai, kuma ku saka idanu ku ga ikon Allah, fasikai marasa tsoron Allah, banzaye kawai. Cikin fushi Alhaji Abubakar ya ce mata, amma baki da lafiya ko? Ko ƙwayar kika watsa ne? Ya tambaye ta yana dariya. A'a maci amana, ba ƙwaya na haɗiya ba, ɗan abu ta kaza kazar uba mara mutunci da hankali. Miƙewa ya yi tare da nufarta, aikuwa tana tsaye ta maki motsawa. Abubakar, ƙyale ta, abokin mutuwa take nema ta gaya wa duniya cewa an kashe ta, in ji Hajiya Turai. Abin tausayi, baki ɗaya suka manna mata hauka. Haka ta ɗauki jakarta tana share kwalla ta fito daga cikin ɗakin. A bakin ƙofar fita suka haɗu da Bilal da Faisal suna tsaye. Ki yi haƙuri, in ji Faisal bayan ya miƙa mata hankacif. Wai ashe abin da aka yi min da saka hannun 'yan uwana a ciki? Girgiza mata kai suka yi, sannan suna fita ta juya tana kallon window hall ɗin wanda wani yake tsaye. Za ka iya ganin alamar ana tsaye a wurin, amma ba za ka iya fahimtar wane ne a wurin ba. Don haka ta shiga motar ta kawai, su masu Faisal ɗin shiga suka yi. Suna fita daga Jikamshi House suka tsayar da motar tare da cewa direba ya tafi kawai. Bayan Bilal ya amshi wayarsa ya yi wasu 'yan danne-danne, sannan ya ce masa, ba sai ka tafi gida ba. Ka kai motar apartment ɗina, ga munan zuwa da ita. Kallon su ta yi tare da zare idanu. Me yasa kuka hana ni shiga? Mu je mana. Wani ikon Allah, bin bayan motar suka yi, wanda ya yi tafiyar da bai wuce minti 10 kacal ba suka samu an buge shi tare da watsa masa dutsen garahul. Ku ne kuka kashe shi? Ta faɗa da ƙarfi, idanuwanta na tsiyayar da ƙwalla. Kallonsa ta yi tana ci gaba da kuka. Bilal, are you monster? Fai, don Allah shigar da ita, kaina na ciwo. Shigar da ita motar suka yi tare da barin wurin, kuka take yi sosai tana karawa. Juyawa ya yi tare da miƙa mata tab ɗinsa. Ya umarce ta da ta saka play. Hannunta na rawa ta ga mutumin da take kukan an kashe shi. A ranar da famfon Mimi bai kawo ruwa ba, wane ne ya shiga gidan nan? Kallon Faisal ya yi tare da sunkuyar da kai. Ni ne na shiga a matsayin mai gyara bayan an turo min da kayan da aka samu a wardrobe ɗin Mimi, ya faɗa a matuƙar firgice. Har na tsawon wani lokaci ka ɗauka kana zaluntar ta bayan tana iya ƙoƙarinta a kanka? Wallahi ban sani ba. Ni ma bani aikin ake yi. To amma ka san za su bibiye ka ko? Daga kai har ita ba za ku tsira ba. Daga haka ya tsaya cak. Ni ba monster ba ne saboda ba zan iya kashe mutum ba. Amma a cikin 'yan uwanki an rasa wane ne yake kashe-kashe a kowane rana, a kowane wayewar gari. Me na yi musu da zafi har haka? Ka yi haƙuri, ta faɗa tana kuka mai mugun ban tausayi. Har gidan ummin suka kawo ta tare da cewa nan babu wanda zai iya cutar da ke tunda mijinki baya ƙasar. Amma ki sani za mu magance wasu abu, dole za mu waiwaye ki, kin ji ko? Daga haka suka wuce abinsu, domin kuwa suna da uzurruka a gabansu. A can Jikamshi House kuwa faɗi ake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kun ji motar Atika ta yi hatsari, in ji Hajiya Shuwa tana kallon wayar da aka turo mata sako yanzu yanzun nan ta wani business partner ɗinsu. Kafin ka ce mai har labari ya bazu Hajiya Humaida Abbas Jikamshi ta rasu. Abin da 'yan uwanta suke buƙata dama kenan. Sai da aka gama yayata labarin kafin suka isa asibiti labarin ya sha bamban. Domin Dr. Namir Adamu Abbas Jikamshi ya tabbatar da babu ita a cikin motar, driver ne kawai ya mutu. Shiru suka yi tare da cewa tabbas Allah ya kare ta. Bayan sun bar asibiti, yayin da wasu abin bai musu daɗi ba, wasu kuma sun ji daɗin hakan, domin ko babu komai an tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, don haka ba za ta kuma ɗaga musu murya ba. Don haka suka kira ta suna mata jaje. Hakika ta razana sosai, don ko maganar arziki ma ta kasa yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.